Ba da zuwa Malam Dan Fodiyo.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Yan uwa masu kallon wannan shiri, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya halice mu, ya raya mu, ya ba mu ƙoshin lafiya. Muna yin godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya yi mu musulmi masu ƙauna ga manzon Allah alaihi salatu wasalam. Kazalika muna yin godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya bar mu a wannan ɓangare na harkar bincike akan itatuwa da ganyaye da furanni da hakukuwa da ma abincin da muke ci yau da kullum, ta yadda za a sarrafa shi zama magani. Yan uwa, cibiyar Dan Fodiyo Islamic Health Center, babban aikinmu shine yin nazari da bincike akan itatuwa da ganyaye da hakukuwa da furanni da ma abincin da muke ci yau da kullum, ta yadda za a sarrafa shi zama magani, ya magance mana rashin lafiya da ke cikin gangar jikinmu, rashin lafiya da ke cikin ƙwaƙwalwa, rashin lafiya wanda ke da alaƙa da sihiri, sammu, farfadiya, kulumboto, taɓin hankali, shafan aljanu. Dukan mukan ba da agaji a samu lafiya insha Allah ta'ala. Yan uwa, har ila yau wannan cibiyar ta Dan Fodiyo Islamic Health Center mukan ba da taimako ga yan uwa yan mata da samun aure iga gare su, zaurawa da samun aure iga gare su, uwar gida da ba kya samun haihuwa, ko amarya da ba kya samun haihuwa, ko kuma kai a karan kanka magidanci da baka iya gamsar da iyalanka akan shimfiɗa a sanadiyyar tsufa, baka iya gamsar da iyalanka akan shimfiɗa a sanadiyyar hauhawan jini, baka iya gamsar da iyalanka akan shimfiɗa a sanadiyyar ciwon siga, baka iya gamsar da iyalanka akan shimfiɗa a sanadiyyar cutar basir, baka iya gamsar da iyalanka akan shimfiɗa a sanadiyyar almashakilan nafsiya, psychological problem, depression, almushkila nafsiya, al-iktiab. Bawan Allah, ku zo ku sami cibiyar Dan Fodiyo Islamic Health Center, mu taimake ka, mu agaza maka, ka samu lafiya da izinin Allah subhanahu ta'ala. Idan yan uwa yan kasuwa da kasuwancin ka ya taɓarɓare, kasuwancin ka ya lalace, baka iya tanajin komai, baka iya ajiye komai, ina kuɗinka? Ban san inda yake ba. A'a, gida ka saya? A'a, ban sayi gida ba. Filoti ka saya? A'a, ban sayi filoti ba. Motan hawa ka saya? A'a, ban sayi mota ba. Babur ka saya? A'a, ban sayi babur ba. A'a, keke ka saya? A'a, ban sayi keke ba. A'a, ina albashinka? Ban san inda yake ba. Ina kasuwancinka? Ban san inda ya shiga ba. A'a, bawan Allah, akwai alamar sihiri. Bawan Allah, akwai alamar sammu. Bawan Allah, akwai alamar hassada ta kama ka. Maƙiya sun kewaye ka, abokanan gaba sun dabaibaye ka. Ka zo ka same mu a nan cibiyar Dan Fodiyo Islamic Health Center, mu taimake ka, mu agaza maka a warware wannan sihirin, a warware wannan sammun, a warware wannan kalambato, a warware wannan hasada, ka dawo cikin hayyacinka insha Allah ta'ala.
Fodiyo, jinjina a gare ka, ba da magungunan musulunci na.
Fatan mu shine ku ziyarce mu a wannan cibiya mai albarka, cibiyar Dan Fodiyo Islamic Health Center, inda muke ba da magani akan cuta kowace iri: al'amradul qasiya, cuta mai wuyan sha'ani, wal amradul muzmina, cuta mai ɗaukar dogon lokaci ba warke ba, wal amradul khadira, da cuta mai hatsarin gaske. Daga ciki ko hada cutukan na zamani wanda ake cewa wai ba a warkewa. Mu kan muna ba da maganin kuma a warke, domin tarbiyyar mu ta addinin musulunci, manzo alaihi salatu wasalam ya gaya mana: likulli da'in dawa, kowace cuta akwai maganinta. Inna Allah ta'ala lam yanzil da'an illa anzala lahu shifa. Allah ta'ala bai taɓa saukar da cuta ba face ya sauka mata da magani. Alimahu man alima wa jahilahu man jahila. Wanda ya san maganin ya san shi, wanda bai san shi ba ko bai san shi ba. Wannan shine tarbiyyar mu. Wannan shi yasa muke mu muna ba da magani akan rashin lafiya kowane idan uwa, kowane irin cuta muna ba da maganin sa, hatta ta'al muhaddarat, shan kayan maye a gurin matasa, al muhaddarat bishta ashkaliha, kayan mayen nan ko kayan mayen nan kowane iri ne.
Bayan Allah, mukan ba da agaji, mukan ba da gudunmawa a dakatar, a daina, a samu lafiya insha Allah ta'ala. Yan uwa, kar ku manta, wannan cibiyar ta Dan Fodiyo Islamic Health Center, babban ofishinmu a cikin garin Kano yake. Muna nan unguwar Ɗorayi, ƙarshen waya, Ɗorayi Ƙarama, kusa da masallacin Juma'a, wanda ni kaina a nan ake samu na. Idan kana buƙatar gani na kai tsaye, ka shigo cikin garin Kano, unguwar Ɗorayi, ƙarshen waya, Ɗorayi Ƙarama, kusa da masallacin Juma'a, ka ce ina ne cibiyar Dan Fodiyo. Yan uwa, har ila yau in ka je garin Katsina, a nan Kofan Ƙaura akan titin Shararren Pipe, nan ma akwai wannan cibiya ta Dan Fodiyo, daura da farin masallaci a nan Katsina kenan. Sai garin Dutse, babban birnin jihar Jigawa, muna nan kan titin Kiyawa, daura da babban asibitin kwanciya na General na kan titin Shuwarin, a nan unguwar Fagoji Kwatas. Ka ce ina ne cibiyar Dan Fodiyo Islamic Center a garin Dutse kenan. Bayan Allah da ke garin Damaturu, za a same mu a nan unguwar Gwange, Gwange akan layin makabarta, daura da Madina Sakanin, kuma daura da Zawiya Guni Ibrahim. Ina yan uwa da ke jihar Gombe, a cikin garin Gombe, za a same mu a nan kan titin bypass, akan titin bypass, kusa da Emoda Petroleum, wato gidan mai na Emoda, kuma kusa da Dubai Quarters, akwai Alhaji Isa Suleiman Mai Magani Plaza. A nan za a sami jami'an cibiyar Dan Fodiyo a garin Gombe, akan titin bypass kenan. Bayan Allah da ke ƙasar Nijar, ku same mu a cikin garin Niamey, a nan unguwar Zabarkan, a cikin tsohuwar sinima da kuma tsohuwar Kesentala. Ina yan uwa da ke garin Agadas, daidai a Nijar, Agadas, akwai jami'an mu suna nan, sun riga sun shigo tuntuni a nan unguwar Sabon Gari, bayan fada Katkat, a garin Agadas kenan, bayan fada Katkat, kusa da masallacin Shehu Muhammadu a garin Agadas ne. Akwai wakilan suna ba da magani. To sai yan uwa da ke garin Maradi. Maradi mun riga mun kawo ziyara, wanda ni a karan kaina na kawo ziyara a garin Maradi. A ina ne garin Maraɗin? Mun a nan ne gidan Ɗan Jiratawa, shago mai kallon masu wankin motoci, shago mai namba 8. A garin ni kaina na kawo ziyara, mun yi aiki a garin Maradi. Masha Allah, mun ga al'umma, mun ga jama'a, amma har yanzu ofishin yana nan a garin Maradi, har yanzu yana nan, ofis ne na dindindin a garin Maradi. Za mu ci gaba da gana da mutane ko da yaushe, amma a halin yanzu mun riga mun shigo cikin garin Kayanji. Yan uwa, ni a karan kaina na shigo cikin garin Negosa. Muna nan a nan Ɗan Toro Park, Ɗan Toro Park a nan Kayanji kenan, Mokwa Road, wato hanyar Makwa, Ɗan Toro Park, gaban masallacin Idi za a same mu. Gaban masallacin Idi akwai sabon gareji, sabon gareji. Ka tambaya ina ne Ɗan Toro Park, ka tambaya ina ne sabon gareji, ka tambaya ina ne gaban masallacin Idi. Muna nan, ni a karan kaina da likitanmu na Edo da ɗaukacin jami'an cibiyar Dan Fodiyo, mun riga mun shigo cikin garin Negosa. Muna ci gaba da ganawa da mutane masu fama da rashin lafiya kowane iri, rashin lafiya na gangar jiki, ƙwaƙwalwa, sihiri, samu farfadiya, taɓin hankali, mutuwar ɓarin jiki, rashin samun aure ga budurwa, rashin samun aure ga bazawara, rashin samun haihuwa ga uwar gida, rashin samun haihuwa ga amarya, rashin iya gamsar da iyali a wajen magidanci, da kuma lalacewar kasuwanci, bawan Allah, da kuma ta'adil muhaddarat, shan kayan maye. Duka mukan ba da taimako da agaji a daina yi, a dakatar. Ina yan uwa guragu, ina yan uwa masu fama da shan inna, a shalal, shan inna, almalkholiya, karkacewan baki, a sakita, ƙeƙashewan jiki da sauran cuka kamar al'amradul batina, internal problem, kamar ciwon siga, hawan jini, gyambon ciki, ulcer, da kuma albawasir, cutan basir, albawasir damiya, basir mai zubar jini, wal bawasir almutawarrima, basir mai kumburi a dubura. Duka muna gayyatan kowa da kowa, ku zo mu taimake ku, mu agaza muku, mu ba ku magani a samu lafiya da izinin Allah ta'ala.
Dan Fodiyo, jinjina a gare ka, ba da magungunan musulunci.
Masha Allah, yan uwa.
Naka ne rabban.
Fatan mu shine kawai ku zo ku ziyarce mu. Amma cibiyar Dan Fodiyo muna da ofisoshi gurare daban-daban. Misali, a garin Mina, Za ku same mu a nan hanyar Bosso, Bosso Road, Bosso Road, a nan unguwar Daji, kusa da Bega, daura da Fire Service, kuma kusa da Polaris Bank. Akwai Alhaji Bello Hussaini Plaza, a nan za a same mu a cikin garin Minna. Sai garin Kwantagora, muna nan sabon garin Kwantagora, daura da gidan Alhaji Bawar Jau, yan uwa. Sai garin Kaduna, muna nan idan an sauka akan gadar Dan Bushiya, akwai da Max Plaza, daura da gidan mai na iya Rano, a nan za a same mu. Sai kuma yan uwa, sai garin Sokoto, muna nan Ƙofa Atiku, daura da gidan Mallam Aliyu, gidan Kanawa, a garin Sokoto kenan. Amma mutanen jihar Niger ga baki ɗayanku, da mutanen Kwantagora baki ɗayanku, da mutanen Kainji da kewayen Kainji, ku sani cewa mun riga mun shigo cikin garin New Bussa. Ni a karan kaina da likitan ido mun riga mun shigo cikin garin Kainji. Yanzu haka muna nan muna gana da mutane a nan cikin garin Kainji. Dama mun muku albashir cewa za mu zo 1 ga watan 12, to mun riga mun shigo. Saboda haka rashin lafiya na ƙwaƙwalwa, rashin lafiya na sihiri, rashin lafiya na shafan aljanu, rashin lafiya na farfadiya, taɓin hankali, mutuwar ɓarin jiki da sauran almashakilan nafsiya, psychological problem, depression, duka matsalolin yan uwa, a ziyarce mu a nan New Bussa, New Bussa, Ɗan Toro Park, Ɗan Toro Park. Akwai sabon gareji wanda yake gaban masallacin Idi, sabon gareji gaban masallacin Idi. Muna nan mun fara gana da al'umma, muna ba su magani da kuma sauran guraren da na riga na faɗa. Yan kada ku manta, a ko'ina na faɗi ofishinmu, to jami'anmu suna nan suna ci gaba da ba da magani ga al'umma akan rashin lafiya kowane iri. Yan uwa, kullu amin wa antum bi khairin. Fatan mu shine ku ziyarce mu domin samun magani akan rashin lafiya kowane iri. Kuma ana iya kiran lambar waya kamar haka: akwai 08035596017, da kuma 08023633128, sai 08067272451, sai 08053872751. Bayan Allah, sunana Abdullahi Idris Muhammad, ni ne shugaban cibiyar Dan Fodiyo Islamic Health Center da ke Ɗorayi cikin garin Kano, Ɗorayi Karama. Ni ne sarkin malamai, ni ne garkuwan matasan Najeriya baki ɗaya, kuma ni ne jakadan matasan Najeriya baki ɗaya. Kaka ce, "Malam, kai ne sarkin malamai?" Sai in ce ƙwarai. Kai ne garkuwan matasa? In ce ƙwarai. Kai ne jakadan matasa? Ƙwarai kuwa. Kuma kai ba matashi ba? In ce eh, sarauta ce, naɗi ne aka yi min ƙarƙashin masarauta na matasan Najeriya baki ɗaya, kuma ƙarƙashin masarauta na sarkin musulman Najeriya, mai martaba sarkin musulman Najeriya baki ɗaya, aka yi min wannan naɗi. Bawan Allah, naɗi ne, sarauta ce kawa. Kuma ni ne garkuwar matasa duka Najeriya kakaf, ba arewaci ba, ba kudanci ba, Najeriya baki ɗaya. Kuma ni ne jakadan matasa na Najeriya baki ɗaya, ba wai arewaci ko kudanci ba. Bayan Allah, kullu amin wa antum bi khairin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Marhaba da zuwa Malam Dan Fodiyo, bukka sha sun kuyo, malam kogin iyo, Rabbi ne ya baka.
Marhaba da zuwa Malam Ɗan Fodiyo, jinjina a gare ka. Ba da magungunan musulunci naka ne, Rabbana ya baka.
Marhaba da zuwa Malam Dan Fodiyo, jinjina a gare ka, ba da magungunan musulunci naka ne, Rabbana ya baka.
Ni da sunan Tabaraka Allah kaliki.
Allah amin.
Zan yi waƙe akan wani bawa haziki.
Allah amin.
Rabbana ka daɗa mana ɗimbin arziki, mu muna roƙonka.
Marhaba da zuwa Malam Dan Fodiyo, jinjina a gare ka, ba da magungunan musulunci naka ne, Rabbana ya baka.
Ni ina yin salati na gun shugaba.
Allah amin.
Wanda duk halitta ban ji kamar sa ba.
Allah.